Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Hello? Safiya.
Hello?
Good morning.
Good morning, Mansur.
Safiya, kina lafiya? Ya ƙauyen?
Lafiya lau.
I'm sorry, Safiya, na ga miss call ɗinki. Ki haƙuri, wallahi ban dawo gida da wuri ba ne, sai around ƙarfe 2 na dare na dawo, kuma ina dawowa sallah kawai ne na kwanta.
Miss call ɗina kuma? To ai ni ban kira ka ba.
Safiya, wallahi I saw your missed calls. Ba ma guda ɗaya ba. Wallahi ba zan miki ƙarya ba, ga su nan ina ganin missed calls ɗinki.
Oh, na tuna. Baba ne ya ari wayata jiya ya kirawo ka. Wayan shi ba caji, so I'm not the one.
She hung up on me.
A cikin zaɓi biyu.
Safiya?
Na'am, baba.
Na gyatumar taki ne, kar dai a ce har yanzu bata dawo ba.
Eh, ta ce min ta je karɓar haihuwa.
Eh, na sani mana, ai ya isa a ce ta dawo ai. Tunda tun safe gashi har rana ta fara ɗaga. Tun da yau zaki wuce, bari na sa yara su sama maki albasa ko?
Baba, ai ba yau zan tafi ba. Sai ka ƙarasa bani labarin yacce kuka ƙare da kurayen nan.
Safiya, banda abinki, labarin kurayen ne zai danne karatun naki?
A'a baba, bani da makaranta yau. Gobe kuma kaga weekend ne, hutun ƙarshen mako. So ni da tafiya sai ranar Lahadi ko Litinin da safe, na gaya wa kawu ma.
To masha Allah, abin da nake so da ke, ki zaman ki ki huta a nan. In ya so in na je kasuwa zan kawo miki kayan kasuwa mai rai da motsi ko? In ya so sai in ƙarasa miki labarin kurayen nan har in shiga labarin da muka yi wani arangama da wani ƙaton kada.
Crocodile fa baba, wannan muguwar abar?
Kadan ne dai ta ruwa mai haƙora zaƙo-zaƙo haka.
Na dai gane. Wannan halittar fa gani nake baba kamar ta fi kura ɓarna.
A ruwa ba? Ai a ruwa kawai, sai na dawo.
Ka
San Allah, Dr. Fasihun nan da nake gaya maka, in dai yarinya ta shigo department ɗin ba, in har student ɗin shi ta project, da ta shigo office zaka ji na tambaya, zaki sha fura? Kuma kaka ce wai furan arziki ne, duk da dai Bafulatani.
Ah, ga ta nan, ita ce ko?
Sure, ita ce. Excuse me. Hello. Hello. Excuse me.
Hi, how may I help you?
Bai Allah, me zafi daga sallama?
To, in ba taimakon ka zan yi ba, abu na gaba, I have a boyfriend.
Kina da abin ban dariya. Well, today da yau ni ne na zo yi miki taimakon, ba taimakon na zo ne ba. Na ganki kina tafiya ke kaɗai, kuma ban saba ganin ke kaɗai ba, na ce bari in zo in taka maki as per gentleman. Ina ƙawar taki ne wacce kuke nake yawan ganin ku tare?
Wa kenan?
Ban san sunanta ba. Ba ina yawan ganin ku tare, wata budurwar Mansur ce ko ƙawarsa, I'm not sure.
Wani munafikin ne ya ce budurwarsa ce?
Bai Allah. Me sunanki da Allah?
I have no name.
Well, bari in raɗa miki suna, ranki shi daɗe. Ranki shi daɗe, me zafi? Sunan bai Allah nan ban sani ba ne, so I had to in miki kwatance haka yadda za ki fahimta. Shi yasa na ce ƙawarsa ko budurwarsa, ba wai dan dole in miki wannan kwatancen.
To babu ko ɗaya. Insha Allah ma daga yau ba za ka ƙara ganin su tare ba. Ƙawancen ma ta rasa da wa za ta yi sai da wannan? Look, Malam, what do you want?
Man, how far?
Bro, dama na gaya maka babu komai tsakanin su, duk shiririta ce. Gashi nan I've recorded everything for you. Wato idan ka ji irin cin mutuncin da ƙawar Safiya ta magayan nan yau.
Kai bai. Are you serious?
I'm telling you, ina zuba maka wannan zancen, bari ka ji. Ina zuwa, ba ni sakan biyu. Okay. Ina yawan ganin ku tare, wata budurwar Mansur ce ko ƙawarsa, I'm not sure.
Wani munafikin ne ya ce budurwarsa ce?
Me sunanki da Allah?
I have
Well, bari na me zafi?
A'a. Ai ba ta nan, ta tafi Karmami. A can ta kwana, bata faɗa maka ba ne?
Wallahi bata faɗa min ba, Umma. Ko da yake wayata ce ta samu matsala jiya ta faɗa ruwa. Ƙila ta kira ni bata same ni ba.
To amma tun jiya ta tafi. Kai dai faɗi gaskiya, Bello. Ko akan saka hijabin kuka yi faɗa?
A'a Umma, haka ta gaya miki?
A to sai ta faɗa min. Ido ba mudu ba, ai ya san kima. Kai dai ka dinga haƙuri, ina gaya maka. Yawwa.
Shikenan, in Allah yadda zan ƙara haƙurin. Dama dai ana yi.
To ina wayar taka, ka kira ta mana, ko Allah zai taimake ka ka ɗauka. Tunda na lura in ta tafi can ƙara sangarcewa take yi. Yo to sangarta mana. In ba sangarcewa ba, ya za a yi ta kama hanya ta tafi har Karmamu bata gaya maka ba? A wannan yanayin da ake ciki na mutum maganan kayan nan. Yanzu in suka haɗu da mai kayan a can fa, tunda na ji an ce a can suka haɗu.
Oh. Ai sabal da baka.
To Bello, sai an jima.
To shikenan Umma, sai an jima.
To sai an jima, a gaida gida.
Kayan kicin kuma.
Ha, Alhajin Allah.
Har ka fito kenan?
Eh wallahi. Wai ashe ba ta nan?
Ikon Allah, kuma kaga ban ga fitar ta ba. Ai da na ga fitar ta, ai da tuna kira ka a waya na ga maka da wuri.
Dahuru, sha'anin mata sai haƙuri wallahi. Su kamar haƙarƙari haka suke, duk yadda ka kai ga yi musu gyara sai dai su karye.
Gaskiya ne.
Wai ashe ƙauyen su Karmami ta tafi amma bata kira ni ta gaya min ba. Kai. Kaga fitar su? A wane yanayi kaga ta fita?
An yi haka. Ka san sai yanzu na tuna jiya da tsakiyar rana na ga ta ci kwalliya ta fito da wata ƴar ƙaramar jaka. A nan wani yaro ya taya ta kamawa suka saka cikin adaidaita sahu.
Ka ce ta ci kwalliya?
Ƙwarai kuwa.
Kenan baka ga ta sanya hijabi ba?
Eh, to Alhaji, wani hijabi kuma?
Ka ce wani yaro ya kama mata kaya sun sa a mashin? Wanne irin abun hawa kaga ta hau?
Haba Alhajin Allah. Ce maka fa na yi a daidaita sahu ne zo har bakin ƙofar gida ɗauke ta.
Oh, Mada ne.
Au. Alhajin Allah, ka ce ka ma san shi.
Hello?
Mada, kai me yasa mutumin banza ne? Yanzu za ku yi wannan doguwar tafiyar amma ba za ka kira ni ka gaya min ba?
A yi haƙuri mai gida. Wallahi na jira ta, na jira ta bata kirawo ni ba. Ni kuma na kira ta, na kira ta bata ɗauka ba. Shine kawai fa ɗauki mamanmu ga ta nan zan kai ta ƙauyen Lamma za ta yi gaisuwa.
Kaga, ni ba maganar ƙauyen mamanku nake maka ba, ina aikin da na sa ka?
Wace magana kake? Wani aikin?
Safiya mana. Ka ɗauke ta ka kai ta ƙauyen su Karmami. Yaushe za ka koma ka ɗauko ta?
A ni makaranta kawai na kai ta. Kuma muka yi da ita in ta gama abin da take za ta jawwalo ni. Kuma bata kira ba. Ni kuma na kira na waya a kashe.
Au, au, ba kai ka kai ta ba? To waye ya ɗauke ta? Mun yi tsada da kai, ka caje ni kuɗi masu kauri. Kuma yanzu ka zo ka ce min wai ba kai ka zo ka ɗauke ta ba? To in haka ne waye ya kai ta ƙauyen? Wannan wani irin kasuwanci ne?
Ka gama yanzu tsakani da Allah oga me kake nufi? So kake in baro komai na rayuwata ne? Ya zama na in koma gidansu in tare? Eh? Ya zama na kawai tana fitowa kawai in ganta in ɗauke ta in kai ta inda take so, kuma in zauna in yi zaman gadin ta, in ƙara sungumar ta in ƙara kai ta inda ta ga dama.
Mada, ni kake gaya wa baƙar magana?
Ba magana bakar magana ba ce ba wannan oga. Dukan nawa kuka biya ni? Cinikin da muka yi da ku ko fa 100,000 bai kai ba. Kuma sannan wannan magana aikin da kake yi ma a miliyan 10 aka bani wallahi ba zan wannan aikin ba. Aikin da sai ma an haɗa ma da tsafi ma da bokanci ma.
Da Allah gafara can.
Kai da Allah gafara ware da Allah. Kai na mutane hankali da Allah.
Mada?
Da an baba.
Kai da waye ne haka?
Wani bagidaje ne wallahi. Kasurgumin bagidaje ma. Irin kuɗin nan sun yi watan hanya suka same shi.
To Mada, na ce maka duk irin abun da ya faru da kai ka dinga haƙuri. Ka dinga haƙuri Mada, ba na son kana asala da wuri. Ka dinga haƙuri.
Alhaji Allah, har za ka koma ne?
Ni zan wuce sai an jima.
To Alhajin Allah.
Hello Ado. Da Allah motarka tana kusa, ina so za ka raka ni ƙauye Karmami. Ado. Ya na ga ka ɗage hancin motar, lafiya?
A'a, lafiyar talau, ruwa kawai na ƙara mata. Ina mashin ɗin?
Wallahi in gaya ma ka ga na taho, kafuretan ya dinga bani matsala a hanya. Kawai na bawa masu gyara shi a can.
Ai muna waya da kai. Na ce bari in fito da motar, in ya so kana ƙarasowa sai mu wuce.
Yauwa, gara mu je mu tafi. Ai wannan gayan yau sai ya gane ya tabo tsamiyar mayu.
A'a, dakata Bello da Allah. Me yake faruwa?
Wai Safiya za ta tafi ƙauyen su Karmami ba tare da na sani ba? Kuma ana zargin wannan gayan ne ya zo ya ɗauke ta suka tafi? Kai ka san Safiya za ta ɗauki ƙafarta ta tafi wani waje ba tare da sanin kowa ba, to akwai matsala.
Kana nufin yanzu sun haɗa baki kenan za a munafunce mu?
Ƙwarai kuwa. Ka gane.
Ina zuwa.
Ok to. Bari in rufe ban wuta.
Kaga wannan?
Ehe.
Dukan laushi zan masa da shi. Ko ɗan doki ne shi na daki gwiwarsa da wannan. Dole sai ya karye.
Wallahi ko muga? Kau, la ilaha illallah. Kai yanzu wannan. Wallahi in na samu cikinsa ko in samu kokon kansa in daka.
Wannan ai sai ka kashe shi.
Ya mutu? To ina ruwanmu? Ya mutu mana. Kai idan ya mutu ni da kai ba mun huta ba? Allah wallahi. Wallahi Allah.
Mu je.
Mu je. Yawwa. Kaga muna shan kwana sai gidan. Mu je. Yawwa, salamu alaikum.
Da alamu fa babu kowa ƙofar gidan, don ban hango wannan kwarɓaɓɓiyar motar tashi ba.
Haba Ado, kai baka san munafuncin gayan nan ba ne ba? Ta iya yiwuwa wani waje za su je su ɓoye motar nan. Kuma kaga, ni ina ganin baka ganin a can bayan wancan kangon ya ɓoye ta.
Ka san abin da nake so da kai? Samu zami in dai yana garin nan.
Eh.
Mu ja shi bayan gari ko kuma mu jira sai ya bi hanya ya bar garin. Mu samu mu dagargaje shi mu jefa a ruwa.
A'a, haba Ado. Ai ni so nake yi mu ragargaje shi a ƙofar gidansu. Saboda iyayenta su san matsalar da take faruwa.
Ai ka ji matsalar ka. Kai fa wani lokacin mugun gaɓotar ne. Idan muka aikata wannan a ƙofar gidan surukanka, ai sai su ɗauke mu mahaukata.
Eh, to kuma gaskiya haka ne. Mu je ƙofar gidan, zo mu je. Ga gidan nan. Ah, baba.
Dan ala ka ki ambato.
Sannu baba.
Yanzu kuke tafe?
Eh wallahi baba.
Na wuni.
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Na gajiya.
Ya gida.
Ya aka bar manya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Ka ce an biyo amarya kenan ko?
Eh wallahi baba. Kuma mun dai zo mu gaishe ku ne.
Wato Allah ya albarka. Allah ya saka da rai. Watakan jiya muke zancen da Indo.
Allah sarki.
Ya daki na.
Na'am.
Ina agogon nan da ka kawon shi bara da azumi?
Na'am, na'am, na tuna shi.
Ka ce in yi sallah, na yi kulle sallah da shi. To Allah da ikonsa a ran sallah aka turo mana taro na maharba da za a yi a gidan wakilin yamma. Ana tsakiyar taro na gaya maka ina cikin kirari ji kake agogon hannuna na kikikit kikikit ya tsitsinke saboda ƙarfin maganin taurin da ke jikina.
Ka ji mazaje ko?
Ƙarshe sai yaro aka samu ya biyo ni da ragowar agogon. Shine a ɗazu muke magana da Indo tana cikin shara aka hango ƙyallin agogon. Shine zancen da nake tana da kai.
Safiya.
Na Umma.
In zo miki dan waken ko kuma aika a so miki dambun dai?
A Umma, ba yunwa nake ji ba.
Me kika ci?
Sai an jima.
Kada dai in cika ku da surutu ma shiga daga ciki ko?
To to.
Eh, bismillah.
Mu je Ado.
Bismillah.
Mu je.
Indo!
Na'am.
Indo mun yi baƙi.
Baƙi kuma?
Eh.
Su waye?
Su Bello ne.
Su Bello. To su shigo, bismillah.
Bismillah mana, bismillah, bismillah. Shigo.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Ha, kun ƙara su kenan, sannunku. Sannunku da zuwa.
Assalamu alaikum. Ina wunin ku? Mun wuni lafiya? Gidan lafiya lau? Alhamdulillah. Masha Allah.
Ku ne a tafe yanzu Bello?
Eh, wallahi. Yau, sannunku.
Sannunku da zuwa. Bismillah, to ku ƙara su, ai ba kwa tsaya daga nan ba.
Nan ma yayi inna. Ko Ado?
Eh, ba komai, nan ɗin ma yayi.
Kaya Bello. Ai tun da Indo ta ce ka shiga sai kun shiga. Ai nan ɗin gidanku ne ai. Ai dan ka zabar gura mana, ku shiga daga ci da Allah.
Ku shigo, ku shigo, ku shigo.
To ba komai. Bismillah.
To Ado, mu je.
Assalamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wai dan Allah ba ke kika ce musu ina nan ba?
Ke ni asuwa. Ai na faɗa miki Bello nan naki in dai ba tare muke ba, ba magana muke da shi. A ina ma zai samu namban wayata?
To wallahi kin gan shi nan ya zo yanzun nan. Shi da wannan abokinsa unexpected sai ga su. Ni wallahi kusan ganin shi ma bana sanyi.
Ai sai ki san yadda zaki da kayanki. Ba dai Bellon ki ba ne ba? Ai an ban miki kayanki.
Wallahi Fauziya ban san wulakanci, ki bari.
Eh mana, wannan Bellon, wannan Bellon.
Ke Fauziya?
Na mama.
Me kika je kika ga Hajiya Aisha? Biyo ni sama mu je.
Yawwa.
Allah sarki. Shi ɗin wannan ɗin abokinka ne ko?
Eh, wallahi.
Allah sarki.
Eh, Ado abokina ne sosai. Amini na ne, tare muka taso da shi. Mun daɗe tare da shi.
Ai da yake ban gane shi ba ne.
Allah sarki. Allah sarki.
To mun gode fa, an gode, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya tabbatar da.
Amin ya Allah.
Gashi kuma ko ƴan fura ba a kawo muku ba, amma ku kun yi jagun.
Ba komai wallahi. To mu za mu koma.
A'a, ba tun yanzu.
Eh, wallahi dama daga kasuwa muke.
Eh.
Shine sai na ce ya kamata mu zo mu gaishe da ku.
Da yake kwana biyu ba mu yi magana da ita ba, na ce to bari in zo sai a gaisa gaba ɗaya.
Ayya, Allah sarki. Ai tun jiya ma na ce ta koma, ta ce ita ba za ta koma ba sai ta kwana biyu saboda ba makaranta ana hutu. Na ce to ba damuwa insha Allah. Ai tana can ɗakin, za ku iya gaisawa, ba damuwa insha Allah. Nunku. A'a, haba haba da Allah, ku halin ku kenan, dan Allah ku bar sha'a, dan Allah, haba, har da ɗawainiya haka. To ba komai, an gode. Allah ya saka da alkhairi.
To mu za mu Allah.
To Allah ya kiyaye hanya. To an gode sosai, sannunku da ɗawainiya. Sannunku, sannunku.
Baba. Sannunku.
Bello, kun fito?
Yi wallahi baba.
Mutuniyar tana ciki ai. Ai ba mamaki ma walha take yi. Ka san tun da abin nan ya karatu. Kullum so shida take sallah.
Allah sarki.
Ta farilla biyar, ta lafila guda ɗaya, watan walha kenan.
Alhamdulillah.
Ba mamaki ma walha take, bara in kira muku ita. Safiya!
Na'am baba.
To, bara in je Bello, in ya so in ka abu nan ka fito sai mu haɗu a waje.
To shikenan baba. Mu ma gaisa kawai za mu yi.
To masha Allah.
Ga muna Madalla.
Ba damuwa, masha Allah. Eh, masha Allah.
Ado, ni fa ina ga shegen nan bai shigo gidan nan ba.
In ma dai shi ya kawo ta, to ya tafi. Dan duk tsiyarsa ba zai zo ya tare a nan ba. Ya ma dai kama hanya shi ya tafi duk inda zai tafi ma ya tafi abinsa.
Wallahi Ado ban ji daɗi ba. Na so mun same shi a garin nan, da sai mun yi raga-raga da shi. Sai na mayar da ƙwaurinsa kamar biskit.
Allah ya taimake shi.
Sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
Sannu ki dai amarya. Wai an ce ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
Wannan dai tana yi.
In jiwa?
In ji ka mana. Don kai ƙaramin abu a gurinka yanzu kana iya juya shi kamar da shi babba.
Haba Safiya, ya kamata duk abin da ya wuce a bar shi a ya wuce. Menene na dawo da abin da ya wuce baya?
Gaskiya ne. Duk ɗan musulmi ba a san shi da riƙo ba. Da yafiya aka san shi.
Ai abokinka ya kamata ka yi wa wannan wa'azin. Don duk abin da ka faɗa haka yake.
To kai kana ji fa.
Haka ne, na yarda.
Yau dai ɗaya ya yarda da kuskurensa.
Kuma ni gaskiya akwai abubuwan da ake min wanda bana jin daɗin su.
To yi min bayani ko me ake miki, ga ni gashi don in zama shaida.
Kaga shi Bello kullum cikin zargi yake. Ni na rasa su waye suke faɗa mishi wasu zantattukan nawa. Motsi kaɗan da na yi da an faɗa mishi, sannan an tashi faɗa mishi ba za a gaya mai a yanda abin yake ba, shi kuma ya hau kai ya zauna ba tare da bincike ba. Haka kwanaki ma ya aiko da hijabai wai su zan ringa sawa idan zan fita. Bacin shi kanshi ya san cewa bana taɓa fita ba tare da suturar da ta rufe min jiki ba. Sannan haka kwanaki ya aiko da mai adaidaita wai duk inda zan je tare za mu ke fita da shi. Don Allah wannan wace iriyar masifa ce. Tun yanzu ma kenan.
Gaskiya bai kyauta ba.
Sannan ni abin da ya fi damuna da shi ma yawan zargin da yake yi.
Haba Safiya, wannan ba zargi ba ne ba. Kawai dai.
Zargi ne mana.
Dakata Bello, da Allah ka bar ni da ita mu yi magana. Kaga inda hali je ka waje ka jira mu, ka bar ni na yi magana ni da ita.
Shikenan.
Ina jin ki Safiya.
Kaga wannan na basir ne da ɗan Kano ma. A sha da nono, a sha da safe, a sha da rana.
A to ina buƙatar wannan sosai kam.
Shi kuma wannan maganin sanmu ne, kare tambaya, turare ake yi da shi. Domin ka san ku da kuke hulɗa da jama'a, gane maki akwai wahala, wani ko ruwa ba zai bar ka sha ba.
Sosai, ai makiya kam akwai su suna nan jingim.
To Allah ya mana maganin su.
Amin.
Eh, Allah ya mana maganin
Amin ya Allah. Na gode baba. Na gode sosai.
Eh, Eh, to Allah ya saka da alheri.
Na gode. Masha Allah. Na gode.
Yawwa, to.
Baba.
An Bello.
Dama na ce kamar da muka shiga ciki ɗakin inna, kamar na ga kayan kicin.
Oh, wannan yaro Allah ya masa albarka. Ya gaji arziki.
Dama an da su ne?
Ai dama lamarin duk mata ne, matar baba zaje ta shiga, duk ta malmala komai. Sai da ta sa aka mai da kayan nan. Da aka mai da kayan nan, ana zuwa mahaifinsa da ya gani sai ya ce wannan ai karanta ne. Shi mahaifin nasa da kansa ya sa yaron nan cikin dare ya dawo da kayan.
Haka ne, lallai ya kyauta.
Ai ka san yaron ɗan arziki ne, ɗan manya ne, ka san mahaifin nasa ba daga nan ba. Ai shi Alhaji Mudi sai daga baya ma na gane shi, ai na san shi sama da shekara 20. Domin ai da manomi ne shi, attajiri kuma yana harkar gidaje kan ya zama ɗan kasuwa.
Yayi.
Rumfarsu da kake gani a kasuwa in ka je sama da ƙattai mutum 40 su suke cin abinci a ƙarƙashin rumfar nan.
Ai yayi.
A yaro ya yi fa halinsa ya yi don ɗan mutunci ne. Don da ya kawo kayan nan da daddare ba yadda ban yi da shi ba, ya tsaya ya kwana amma fafur haka ya giya cikin daren nan ya juya. Don kuwa ya kamata a ce ka samu dama ka je kai masa godiya don mai ƙaunar ku ne. Ba wanda zai muku wannan abu sai mai ƙaunar ku ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To mu ba za mu koma.
To Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Yawwa.
A da lafiya.
Allah ya sa.
A da lafiya.
Yawwa.
Sai an jima. Gaskiya ba zan ɓoye ma ba Bello. Dukkanin abubuwan nan da suke faruwa ba matsalar yarinyar nan ba ce, matsalar ka ce.
Kamar ya matsala ta, so kake yi in ci gaba da lallaɓa ta kawai tana rena min hankali?
A'a, ba sai ka ci gaba da lallaɓa ta ba. Ci gaba da yi mata faɗa har ka rasa ta, tunda kai ba a faɗa maka gaskiya.
Haba Ado, ni renin hankali ne ba na so. Ya za a yi kawai wannan yarinyar da wannan gayan?
Kawai dan yana jin yayi boko shine zai dinga rena min hankali. Ai wallahi Allah ni so nake mu haɗu da shi, wallahi sai na barar da shi.
Ai ka ji matsalar ka, Bello. Yarinyar nan ta mun bayani. Kai da an fara abu sai kai ta faɗa da abin da ya zama laifinta da wanda ba nata ba, sai kai ta bambami a kai. Ka san wani abu? Shi wancan yaron da muke zagi, idan ya fi ka iya kalaman soyayya sai ya ƙwace ta.
Shikenan Ado, naji. Yanzu ya kake so a yi domin mu samo kan wannan yarinyar?
Yawwa, a babi na kare mutunci, abu na farko, wannan mashin ɗin zaka ajiye. Tunda Allah ya ma arzikin siyan motar nan, ka siye mota. Wannan gayin ya daina rena ka da wannan tsohuwar motar tashi.
Eh to, gaskiya ka kawo shawara mai kyau. Kuma gaskiya na fara wannan tunanin. Yanzu abin da nake so da kai, ka samo min mota wacce ba ta shan mai. Ka gane? Akwai kuɗi na wanda wani abokin kasuwanci na zai kawo min, man tsalha. Zai kawo min kuɗin wasu riɗi na. Ina ganin za su ishe ni in sai mota, har ma in yi wasu buƙatun da su.
Ba matsala. Zan samu ma in dai mota ce, amma ina baka shawara, dan Allah ka rage zafin rai. Ita yarinyar nan ka rage yi mata faɗa. Ita mace ririta ta ake yi, Bello. Ana ririta su ne kamar ƙwaye ido ko ƙwai a hannu.
Shikenan. Ba matsala, insha Allah za a yi abin da ya kamata.
Sannan ka san abin da nake so da kai na ƙarshe?
A'a. To, sai buɗe min ta ciki. Ai mota ta yi kyau sosai.
Masha Allah.
Fata na Allah Ubangiji ya sa ba ta shan mai. Ka san mu masu Vespa, tsimin kuɗinmu muke yi saboda kada mutum ya ta kashe kuɗin shi akan fetur.
Ai wato Alhaji Bello, wannan motar da kake gani da kaɗan tafi babur ɗin shan fetur.
Ko kai fa, da ka makale wa wani Vespa, ga mota kuma kuɗin nan akwai su, sai ka hau, ka ci, shikenan.
Wato Ado, ka san Vespa akwai ta da shiga rai.
Tunda ba tare aka haife ka kai da shi ba, sai ka haƙura ka ƙyale shi ya huta.
Ba wannan ba, yanzu dai ni waye zai koya min motar nan?
Alhaji Bello, kana nufin baka taɓa tuka mota ba?
Eh to, gaskiya hana rantsuwa. Na dai taɓa hawa mota a nan filin bal na kusa da mu, amma hannuna bai gama faɗawa ba.
To, karka damu Alhaji Bello, nan da kwana 2 insha Allah zan koya maka wanda ake tuka mota.
Shikenan, ina mukullin motar? Alhamdulillah. Mansur?
Kaga Bello, ba fa na son azarbaɓi. Malam, ni ma ina da motar nan, ka bari ka huta, zan nuna masa yadda zai abin nan.
Bismillah.
The assignment for today must be submitted on or before Monday. Class captain.
Yes, sir.
Make sure everything is on my desk.
Okay, sir.
Any question?
No, sir.
Okay, great. So the class is dismissed.
Na faɗa miki na haɗu da Fatariya Habib?
Ke dan Allah.
Wallahi.
A ina?
Na fita ne na raka mamanmu asibiti, kin ga yadda ta ninka ƙiban nan nata kamar za ta fashe.
Kai Fauziya, ke fa kin fiye zuzuta abu.
Wallahi da gaske nake. Waye?
Bello ne, kisan an yi mota.
A'a, ka ji manya.
Salamu alaikum.
Safiya, wai kina ina ne? Ni fa gani na shigo cikin makarantar taku sai yawo nake yi. Ko ina titina, ban ma san inda zan yi ba. Kai, inna lillahi. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, ku da so kuke in kauce muku? Iskanci kawai.
Ka ce na kauce?
A'a, ba da ke nake ba ne, wasu mahaukata ne nan sun tsaya min, wai su a zatansu zan kauce musu.
Ko za ka jira mu a wurin masallaci? Ga mu nan fitowa.
To dai zan zo wajen, in na ga wani abu zan tsaya kawai a wajen.
Ok to. Fauziya, tashi mu tafi.
Ashe mun yi mota.
Ke, ni ma fa ban taɓa ganin motar nan ba.
Ya kamata dai a baki kiɗana. Kin ga kina ringa kwasan mu muna tafiya gida.
Ke da Allah rufa min asiri.
You are beauty defines you. Cikin mata wallahi kin fi su. I've never seen a girl like you. You look so fine, I like your cute dimples. All about the watches you, and I will never leave, baby, I promise you. I don't wanna lose you, 'cause I got a lot to show you.
Yeah, Baba, sorry. Ai, na ga calls ɗinka da Allah, sorry, miss calls ɗinka. Wallahi I've been busy. Yawa na tura maka signal ɗin nan, entry ɗin nan. Okay, long entry ɗin. Akwai SL, akwai TP duka a ciki. Ka gane? So, zan ci gaba tura maka signals. Okay, to, shikenan, no problem.
Mansur, yau an zagayo nan kenan. Da yake ka buga ka buga ka ga ba labari ko?
Wa ya gaya maka da nasu? Look guys, kun gane ni, I don't even have time for this. Na ne ko? Just leave me alone.
Shige zuciyata ga wuri.
Ah, Alwan kana nan? Alpha, guys, ya. A ake ciki ne.
Ah, Mansur ɗan baiwa. Baba, sabgar nan wallahi tafi ƙarfinka. Kawai ka haƙuri ka admitting ba za ka iya ba.
Guy, I don't know where this confidence and audacity is coming from. Da har kake tunanin ba zan iya ba. Wallahi ƙarya ne. Saboda ko ba komai kaga na yi hoto da yarinyar nan, na ci abinci da yarinyar nan. What else do you guys want?
Ana ta maganar cin abinci, maganar abinci daban, kowa ma zai iya wannan. Mu abin da muke so, convince her ta zo ta ce tana son ka. Mu in kai wannan shine ka kai kana da capacity, ba wai ka zo kana mana ƙaryan abinci ba.
Ok, haka kace. No problem. To ni kuma na muku alƙawarin insha Allah I am going to surprise you. Sai na ba ku mamaki wallahi.
Mansur, ɗan ba na hankalinka mana. Mota dai ga ta can. Kuma har yanzu we are on the game. In ka ci kuma mota ta ka ci.
Guy, wancan motar da kake magana kai, mota ta ce fa already. Kawai mukullin da yake hannunka yanzu.
Idan har ka yi winning game ɗin nan, I promise you that I'm going to give you 500K. Sai ka sha mai ko?
500K?
Yes, of course.
Is it interesting? So abin da nake so shine kamar yadda muka yi wancan, shi ma wannan mu yi shi professionally, mu yi shi a rubuce.
A'a, no. Wannan ai ba sai an yi shi a rubuce ba ko? Ba sai an yi wani rubutu ba. Wa'annan da suke nan ma duk shaidu ne.
Interesting.
Wallahi Allah ya taimake ka, da ka sake ka taɓa min danja ta, wallahi sai ka biya ni.
Yau an taɓa motar nawa take? Ka zo ka aje mutane mota akan hanya, kai kaɗai aka yi hanya? Eh?
Kai hanyar ka ce, ku ba nan kuke zuwa ku shiga gaban mutum ku tattare shi ba? Wallahi da ka sake ka taɓa min mota sai na sa an ɗaure min kai.
Yau an taɓa nawa ne? Nawa mota take mene? Dan an taɓa mota taka menene? Ba kan hanya ka mutane aje mutane mota kan hanya ba?
Kake motar ta ce kake cewa nawa take? To wallahi da na sa an ɗaure ka, mai unguwar ku ne zai zo yana bani haƙuri a sake ka.
Haba malam. Da girman ka ga kamala a jikinka, amma ka zo ka tara mutane ka hana kowa wucewa a wajen nan.
Alhaji, ka ƙyale shi, in ban da rashin mutunci kawai ya zo ya nemi ya zunguran min mota.
To amma ka same shi ku koma gefe mara ku samu maslaha.
Ai ya ku tara mutane ku hana kowa ya wuce. Kyale shi Alhaji, irin wa'innan in baka nuna musu kai ma mai zafin kai ne ba, sai su zo su cuce ni su banni cikin jalala. Kai kana nuna ban san darajar dukiya ba? Ku koma gefe ku samu maslaha dai.
Dan Allah ki mishi magana yayi haƙuri ya taho mu tafi.
Dan Allah kin ga rufa min asiri.
Alhajin Allah, dan Allah dan Annabi kawo motar nan ka tafi. Ka duba yadda ka haɗa gosulo tun daga farkon layin nan har zuwa nan haka. Ya kamata a ce ka yi haƙuri akan wannan abu.
Irin wa'innan ba su san darajar dukiya ba.
Dan Allah Malam Bello ka yi haƙuri mu tafi don girman Allah.
Ka ci sa'a wallahi, da ka taɓa min mota wallahi da sai ka gane kuranka.
Ƙaryar banza ƙaryar wofi, na labarin ja motar kai gaba.
Wai wannan ba a fa taɓa danjar ba.
Daga nan motar ma ta aro ci.
Ƙarya kake yi, da kuɗi na na siye ta, matsiyaci. Ka je ka aro mashin ɗin mutane ka zo, wallahi da ka tsaya da na ture ka.
Dan Allah Alhaji ka tafi.
To ya aka yi ne?
Ai Ado ina gaya ma na yaƙe su. Ita da ƙawarta na ɗauko su.
To ko kai fa? Ka san mata da mota fa kamar hanta da jini.
Ai ina gaya ma abokina AC na kunna musu na ƙure shi. Suka yi shiru babu wacce ta iya magana a cikinsu.
To kaga dai yanzu babu wanda zai ƙara jan hankalinta da mota nan gaba.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa to dakata gaji. Yanzu abin da ya rage. Tufkar za ka yi wa hanci, auren za ka sa a matso da shi nan kusa-kusa. A yi a wuce gurin kawai.
Allah abokina.
Ƙwarai kuwa, wata ɗaya za ka sa a dawo da shi. Yanzu kaga ka kulle musu baki, sai ka yi yadda Alhaji Bunyanai ka biya muku umara.
Wato a ɗaura aure yau washe gari kawai ya ɗauki amaryarsa suka wuce umara.
To kai ma haka za ka yi musu.
An gama abokina.
Gaskiya kina haƙuri da bawan Allah nan. Tab, ni fa ba zan iya mu'amala da mutane irin su ba. Kwata-kwata ba shi da daɗin sha'ani.
To inda Bello ne ko? Wallahi kaɗan kika gani a aikin shi.
Tab, wanda fa ki je ki same shi wallahi ba zan ƙara hawa motar nan naku ba.
To wallahi baki isa ba. Ya ma ce shi zai kai ki har ƙofar gida.
Wa? Ni? Tab, zan kwana a nan ai.
To gwara ma ki shirya.
Wallahi sai in kwana a nan ba zan je ba.
Ya ma fi sauƙi.
To.
Yau kawu.
Ah, Malam Bello.
Eh, barka da yamma.
Yauwa, barka dai.
Yauwa kawu, dama wajen ku na zo akwai magana da nake so za mu yi da kai.
In ce ko lafiya?
A lafiya lau, lafiya lau.
To mu koma daga can ko?
Shikenan.
Ah, Malam Musa, na gode.
To ba damuwa Malam Isa.
Na gode. Ko da ya zo min da maganar, ni kaina na jinjina ta. Saboda fa saura wata 3 kacal suka rage bikin nan. Amma ya zo ya ce a rage shi ya koma wata 1. Ko ba haka ba?
Haka ne, Malam Isa.
Kuma da ya zo min da maganar tafiya umara ya biya kuɗi komai da komai. Sai kuma na rasa dai ya ma zan yi ne.
Gwanda da ka amsa masa Malam Isa, a yi a wata 1 bikin nan. Ko ya kika gani Indo?
To ni me zan ce? Ai duk abin da kuka yanke ai ku ne maza ai.
Kalas Malam Isa, magana ta ƙare. A je a sanar da yarinya kuma ta ci gaba da shirye-shiryenta.
Na riga na sanar da ita. Sai dai kuma ta zo min da wani hanzari.
Wace magana kenan?
A daidai wannan lokacin fa da yake so a ɗaura auren, a wannan lokacin fa za ta fara jarabawa ta makaranta.
Haba Malam Isa.
Ai ba za ka takarta yarinya ba, Safiya. Kin ji fa Indo?
To, Allah dai ya sa a yi a sa'a.
Amin, amin.
Amin.
Malam Isa, maganan umaran nan fa ita ce a haƙu. Ka gani ɗin nan su uku ana biya mun da Allah bai yi ba, ai ban ji ba.
Ayya.
Na farko Alhaji Mujittafa mai wake ana gab da zai biya mu. Allah ya masa rasuwa. Ban je ba.
Kai, kai.
Na biyu tsohon ciyaman Awwal mai saje shi ma yana cuku-cukun zai biya min, aka yi juyin mulki na sojoji, shi ma abin bai yi ba. Na uku kuwa Hajiya Hinda ta biya min, ita ta ma biya, amma ejen ɗin ya gudu da kuɗin.
To, ai kaga da yake zuwa haji kiran Allah ne. Kuma da bai kira ka ba kaga ai ba za ka je ba.
To don haka Malam Isa, ita da Allah ya kira ta kada a sake a bar maganar nan ta lalace. A bar shi a wata ɗayan in ya so a ɗaura auren sai tafiyar su Malam Isa. Ko?
Haka. To, haka ne.
Safiya, me yake faruwa? Kin ce min kina so mu yi magana, amma gashi na zo kuka kawai kike yi. Are you okay?
Mansur suna so su rikita min rayuwa. Could you imagine? Wata ɗaya fa.
Ban gane wata ɗaya ba. Wata ɗaya na mene?
Haba sama. Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba akwai damuwa. Ba ke ba sai da rijiya.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawa fa. Three, me ke faruwa? Zana fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar dai baki ba da ni. Zabi ɗaya ne da biyu, kar ki biyu babu biyu. To in ba ke ba, dole ma na kauce. To in ba ke ba, za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba sai da rijiya.
Yes.
Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love wey I get for you, ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ah. Mba ke ba, ina zan sa kaina. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi biyu.